Da yunwa?
Shekara ta 2200.
Eh, an ba ku da yunwa? To, an ba ku kulawa? To, insha Allah kun dai ga za a maishe ku lafiya akan uwayenku, ku koma lafiya da izinin Allah ta'ala. Kuna lafiya ku? Akwai wadda an kawa magana banza daga cikin ku? Duka cikin lami lafiya ko? To, insha Allah ga mu dai, insha Allah mu din ne na yalo, insha Allah za a bashe ku ta kan sulhu a zama lafiya. Eh, ku koma lafiya. Ƙarfi bai anshe ku ba. Eh, jirgi nawa ya taho abu da ku?
Ba mu san iyaka.
To, kun san iyaka? To, insha Allah kun dai ga gwamnati ta kasa an ku ko? A lalama an ka zo za a amshe ku akan ta magana da manya da komi ko? To, insha Allah, masha Allah, za salamu.
'Yan bindigan da suke garkuwa da ɗalibai 'yan matan Kebbi kenan kimanin kwanaki 10 da suka gabata, suka gabatar musu da wannan jawabi a lokacin da za su sake su. Daga nan kuma 'yan bindigan suka danƙa waɗannan yara wa jami'an tsaro, inda su kuma jami'an tsaron suka ɗebo su suka shigo da su gidan gwamnatin jihar Kebbi, inda suka danƙa wa gwamnatin jihar Kebbi waɗannan ɗalibai, kamar yadda za ku ji jawabin danƙa su daga bakin wannan kwamanda.
I, Brigadier General M. Jima, the Commander, 1 Brigade, Nigerian Army. For the past 9 days, concerted effort have been made by all the security agencies and the Nigerian Army to rescue the school children of Government Secondary School, Government Girls Secondary School, Maga, in Dako Forest in Bagega in Anka Local Government Area of Zamfara State. Thank you.
Gwamnan Kebbin Nasiru Idris ya karɓi ɗaliban, sa'annan kuma ya jinjina wa jami'an tsaro kan namijin ƙoƙarin da suka yi.
Issuing directives. One, for the Minister of Defense to relocate to Kebbi. Two, for directing all the heads of security agencies to ensure
Baya ga nan, gwamnan jihar Kebbin ya kuma kira taron manema labarai na musamman, inda ya ayyana cewa 'yan matan Kebbin sun kuɓuta da tabbatar da cewa ba tare da an biya ko da sisin kwabo ba.
Today, we are very happy to announce the release of our students from that were being abducted from one of our secondary school in Maga. We have received credible reports that our security agencies, based on the order that was being given to
Ya ce muna farin cikin sanar da ku cewa ɗalibanmu sun kuɓuta. Mun samu ƙwaƙƙwaran rahoto bisa umarnin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba wa rundunar jami'an tsaron Najeriya kan cewa su tabbatar da cewa sun kuɓutar da waɗannan yara. To lallai sun kuɓutar da su ɗin, dukkansu kuma suna cikin ƙoshin lafiya. Sannan ina so na yi amfani da wannan dama a madadin al'ummar jihar Kebbi na gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda damuwan da ya nuna akan wannan batu. Tun lokacin da aka sace waɗannan ɗalibai, shugaban ƙasa bai rintsa ba, yana ta faɗi tashin yadda za a yi a kuɓutar da su. Sannan ina gode wa jami'an tsaronmu da suka haɗa da sojoji, 'yan sanda, DSS, Civil Defense da ma sauran dukkanin masu ɗamara kan yadda suka yi tsayuwan daka na wannan batu. Ina kuma gode ma duk wani wanda ya sanya hannu wajen tabbatar da cewa an kuɓutar da waɗannan yara.
That this our girls were being rescued, and also to seize this opportunity to thank the security agencies, the police, the DSS, the military, the civil defense, and all other security agencies for being alive to their responsibility.
Okay, bismillah.
My name is Zainab Polo from SS3A.
Okay, student of?
GGCSS Maga.
Okay, number one kenan ko?
Yes.
You?
Fatima Sani Zuma from SS2 2E from GGCSS Maga.
Okay. Number
Maryam.
Number what?
3. Maryam.
Okay.
JSS 3A.
Okay. You?
Salima Sani Zumi.
Okay.
SS3A.
Number what?
Number 5.
Oh, number 4.
4.
You number?
6.
Number 5.
Number 5. Nana Firdausi Jibril, SS3A.
Okay. Who is the next number?
6.
Okay. Your name? The next number.
Najatu Abdullahi.
Number what?
Number 7. Najatu Abdullahi from SS3.
Okay.
Mariam Ilyas.
Call your number first. Number what?
Number 8. Mariam Ilyas from SS3A.
Next one.
Number 9. Amina Ilyasu, JS3A.
Number?
Number 10, Jamila Ilyasu, SS3A. Number 11, Hauwa Lawali from SS3A. Number 8.
Number 12.
Number 12.
Stand up. Class. Next one. 13. Who is 13? Who is 14?
14, Salima Garba Umar, SS3A.
15. Number 16.
Hafsat Umar,
Okay, 17.
Khadija Nazifi Umar, JS3A.
18.
Masauda Yakubu from SS3A.
19.
Amina Umar from SS3A.
20. 21.
Saliha Umar from SS3A.
22.
Hafsat Ibrahim from SS2A.
23.
Ikilewa Suleiman from JS3A.
24.
Hauwa Sale from SS3A.
Is there another person? Is there just 24 of you?
Yes.
Okay, today's date is 25th, ba?
Yes.
Of November, ko?
Yes.
And the time now is 10 minutes to 6. So God's willing, you'll be going home free. Insha Allah. All right. I wish all of you the best. Thank you. All right. Eh? Yau nawa ga wata? Me sunan makarantanku? Maga ko? A wane state? To da yardan Allah za ku koma gida lafiya. Ya yi kyau, ya yi kyau, ya yi kyau. Ya yi kyau. A yi ta godiya ma shugaban ƙasa da kuma duk jami'an tsaro. Haka, haka. Akwai wanda ya rage? Akwai mutum guda da ya rage cikin ku da muka bari? Dukanku kuna cikin mota? To ya yi kyau. Ya yi kyau. Da yardan Allah ba zai sake faruwa da ku ba ko? Da yardan Allah ba zai sake faruwa ba ko? In kun je sai ku yi ta addu'a. Ubangiji Allah kuma ya kare na gaba. In Allah da za a komar da ku gaba ɗaya ku haɗe da iyayenku da abokananku da duk wani wadda kuke tare. Madalla, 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 madalla. Yau 25 ko? Yanzu ana neman ƙarfe 6 saura minti 20. To Allah tsare ko? Madalla, madalla.
Andi tunana soja me jabai.